Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo da sauraro na, barkanku da kasancewa tare da ni. Ina muku fata alheri. 'Yan uwa masu bibiyan mu akan wannan tasha, ina mai muku fata na alheri. To 'yan uwa, ina mai farin cikin sanar da ku akwai wani group da muka buɗa. Duk da ba zan ce sabon group ba, group ne wanda ya kai shekara 2 ko shekara 3. To wannan group ba wani abu da ake yi cikinsa illa aikin alheri ne ake yi cikinsa. Menene aikin alheri? Kamar yadda kun ka sani, kowane group ana buɗa shi da manufofin shi. Kowane group akwai manufofin da aka buɗa shi. To wannan group an buɗa shi ne akan manufofin ganin an taimaka wajen gina riyoji da irin burtulai. Taimako dai, a ƙarƙashin taimako ne aka buɗe wannan group. Sabida haka 'yan uwa, ina mai farin cikin sanar da ku ga dukkanin wani wanda yake da shawar zai iya sawar hannun shi akan wannan taimako. Shina ganin akwai abin da zai iya ba da ta ɓangaren wannan taimako. Kamar yadda kuke gani, mutum zai iya ɗaukan ma wannan lamba, shi je shi mai wannan lamba magana, insha Allahu za shi sai shi turo da abin da yake da buƙata ya taimaka a kai, ko kuma su yi magana da shi, zai mishi cikakken bayani. Nan kuma group, abin da nake so in fahimtashe ku, ga wanda yake da shawar ya shiga group, yana tuntuɓa wannan lamba ko kuma wannan lamba, duka lambobin guda biyu za ka iya magana a saman su. Insha Allahu za a iya saka a cikin group ɗin. Amma abin da nake so in sanar da ku, group ɗin ya kasance na 'yan jihar Tawa ne. Sunan group Tawa Adar. To wannan group da aka yi na Tawa Adar ya kasance 'yan jihar Tawa ne, su ne kaɗai ake sawa a cikin wannan group. Amma kuma ba shi na niyyar cewa dan yana kai ba ɗan jihar Tawa ba ne a ce idan ka ba da taimakonka ba za a karɓa ba. A'a, group an gina shi ne akan taimako, yanda za a ga an kawo ci gaba, za a taimaka da irin matsalolin da ake fama a cikin ƙasarmu ta Nijar. Kamar yadda kun ka sani, musamman a ɓangaren ruwan sha. Musamman a ɓangaren ruwan sha, idan kuna bibiyan mu kuna ganin yadda ƙasarmu ta Nijar musamman ga watan azumi ake fama da matsalolin ruwan sha, yanda mata da ko kuma in ce da maza ma magidanta suke shan wahala ga lokacin zahi akan matsalar ruwan sha. To a yunƙurin haka ne wanga group aka yi yunƙurin wane irin tallafi ne za a ba su a ƙarƙashin haka. Sabida haka idan ka san za ka iya taimakawa, kana iya tuntuɓar wannan lamba ka ba da duk abin da Allah ya sa ka fi ƙarfin shi. Ga wanda yake son ya shiga group kuma zai iya ma waɗanga lambobi magana, za a mashi cikakken bayani akan manufofin group da kuma dokokin group, da nan kuma a sa shi a cikin group daga bisani idan ya amince. 'Yan uwa, ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Kada shaiɗan ya rinjayi zuciyoyinku. Duk wanda ya san yana ɗan abin da zai ba su na alheri, ko da kaɗan ne, ko da ba shi da yawa, a ƙarƙashin wannan gidauniya da aka buɗe ta ganin an yi yunƙurin an cimma manufar da aka gina wannan group ko kuma manufar da aka ɗora wannan. Manufa ce mai kyau, manufa ce mai kyau. Sabida haka ɗan uwa, 'yar uwa, ka je ka ba da gudunmawarka, kada a barka a baya. Ina muku fata alheri, ku ci gaba da kasancewa tare da ni.